Ashe kwangila aka ba Sadiq Sani Sadiq ya zo ya zagargaji gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To ga sako da kai da wanda ya aiko ka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, domin tabbas wanda ya baka wannan kwangilar yayi ƙoƙari, ya duba lamarin Najeriya, ya duba halin da muke ciki. Ku dan Allah ba ku ji kunya ba, ba ku ji kunya ba. Kai kuma Musa mai sana'a, ka fito kana ta haushi, hau hau, dan Allah gafara, rufe mana wannan bakin naka. Idan ana magana sanin daraja da kuma sanin 'yancin kai, kai har ka isa ka fito kai magana? Karnukan siyasa kawai waɗanda ba abin da kuka aje sai dai in an biya ku ku fito ku yi haushi. Sadiq Sani Sadiq, muna bayan ka 100%. Continue your journey.
Ba za ku ga wani bidiyon Musa mara sana'a kafin ya karɓi shinkafan Nuhu, ko kuma in ce ta Tinubu, kafin lokacin da kuma bayan ya karɓa. Za ku tabbatar da lalle mayunwaci ne.
Ya aka tallan tafiyar uwarka ka kawo mana, ba tallan tafiyar tsintsiya ba. Kam a tafiyar Tinubu akwai wanda ya wahaltawa tafiyar jam'iyyar APC sama da mu, wanda muka yi da jikinmu da kuɗinmu? Duk zagayen da Tinubu ya a Najeriya da mu aka yi shi. Za ka raina mana hankali ka ce tallan tsintsiya ka kawo uwar tsintsiya, wanda mu gabaki ɗaya arewan mu ne koma baya. A ce 'yan kudu ne suka yi tafiyar tsintsiya, musamman ni da na wahalta da kuɗi na nayi, da ba wannan magana ake ba, da tuna an yi follow up, mutum ya ci gaba. Ba abin da na samu sai wahalar banza. Za ka ce mun tallan tsintsiya, uwar tsintsiya. Bari in gwada muku aikin da nai da kuɗi na da gumina, inda wanda ya ban kuɗi ne ga aikin nan. Wata rana tsintsiya ta yi haka za ka kawo tallan tsintsiyar laushi. Duk da na gama yin laushi, na gama yin tabas, muka wahala akan tafiyar jam'iyyar APC mai ta amfana mana. Shekara nawa ana yi, sai a zo a raina mana hankali a ce wai gashi da wai za a bamu tallafi, tallafin hatsi, tallafin kuɗi, kuma kuɗin dan rainin wayo ma sai a baka da yawa anan, sai a baka kaɗan anan, sai kuma a ɗauke ku hoto saboda lalacewa da kaskanci. In an gama hoton kuma sai a ce ga ɗan wannan kwashi ga mota, ku je ku kai wa uwar ku ta hau mota. Kai Gambo, tani ko kiwon kare, ka ce ai kanka, ka daina taɓa abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, makaryacin banza, makaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata magana wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake bada mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bene. To ka kiyaye kanka, ka kalle ni da kyau, ka sani shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Aminu Kuwait a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girman sa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta nake yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai wanda zai zo yi wannan tafiyar. To kai ra'ayinka ne ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni na sani ko. To wallahi ka kiyaye kanka, ka ja bakin ka kai shiru, kuma ka kiyaye haduwar mu da kai. Na rantse da Allah, barawar kama daga Jos din ai mun san komai. Ka kiyaye kanka, mu muna Tinubu, kuma mu yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce, ka kiyaye kanka, ka san da na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haɗu. Siyasa ra'ayi ce kawai, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko ka ai shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ban taɓa fitowa ƙarar na ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi, sha sha sha.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
A yan kwanakin nan Sadiq Sani Sadiq ya fito ya wata bidiyo wanda ya caccaki gwamnatin Tinubu, wanda mun ji wasu suna cewa wai ba dan Allah yayi ba, ba dan kishi yayi ba, a an biya shi ne saboda yana dan takarar shi ne ya zo yana caccakan wannan gwamnati. To alhamdulillah, idan biyan shi aka yi ya ci halak, wanda biya shi ma Allah ya mishi albarka. Sannan kuma abin da nake so in tunatar da 'yan arewa, mu jahilai ne wasu lokaci, diwan mu jahilai ne. Mu muke fitowa muke yin bidiyo muke ce mutanen nan ba sa fitowa su yi magana akan matsalar mu, ba sa fitowa su yi magana, sai abin da aka fito aka ɗauki kuɗi aka ba su ke fitowa su yi magana. Yanzu me laifin Sadiq Sani Sadiq in ya fito ya ciki wannan gwamnati? Ya kamata ka fito ka ce a bai san talaka. Me kake so yayi shiru? Wannan jahilci ne. Yanzu in akwai irin Sadiq Sani Sadiq a Kannywood yana sha'awar ya fito irin wannan bidiyon, kun kashe mishi gwiwa.
Amma kuma ku ne da koma gefe kuna zagin su. Jahilai kenan. Ku daina cewa wai a'a, ba wai akan gwamnatin shi aka fara ba. Me aikin shi? Aikin talaka fa fito yi ba. Aikin talaka, duk yanda talaka bai ji daɗi ba, yana da iko ya fito ya yi magana. Sannan babu wani daƙiƙi da ya sai ce mana wannan gwamnatin tana son talaka, babu shi. Duk wanda ya fito ce mana wannan gwamnatin wai tana son talaka, to tsinanne ne. Me baya wannan gwamnatin? Shan jinin mutane, fyaɗe, ta'addanci, a ƙona dukiyoyin mutane, komai a wahala a ƙasar nan. Ba wani abin da talaka yake jin daɗin ta a ƙasar nan, ma wuta, makaranta, asibiti, babu shi. Kawai jin daɗin da ku da iyalanku ne da wanda kuke tare da su, amma talaka ƙarya ne. To muna so ku sani cewa in ma kuna tunanin Sadiq Sani Sadiq an ba shi kuɗi ne ya fito wannan abin, to mu muna inda ina da kuɗi ni zan sake biyan shi irin wannan bidiyon, ko kuma in biya wasu su irin wannan bidiyon wallahi. Amma ya kamata talakawan arewa ku gyara halinku. Wannan daƙiƙanci ne. Duk wanda yake ji a ran shi zai iya against din Sadiq Sani Sadiq akan wannan bidiyon da yayi, to wallahi daƙiƙi ne. Me kuke buƙata dama su yi? Mu ni na sani cewa Sadiq Sani Sadiq Atiku yake tallata, ni na sani. Amma menene mu a halin da muke ciki, na rantse da Allah, wallahi summa tallahi, Atiku ya fi mana Bola Ahmed Tinubu, wallahi ya fi shi. Tun a lokacin da Atiku ya mulkin shi ba a kashe mutane haka. A je da ya saci kuɗi, wannan bai dami ba, zai je biya inda zai biya. Amma kashe ran da ake yi kuma fa, kashe ran da ake ba me ba a gwamnatin nan? An yi satan, an saci kuɗin, an saci kuɗin, an saci kuɗin, yanzu kuma ana kashe mu, ana ta kashe mu, ba uban da yake magana. Wanda mu mun sani cewa gwamnatin ta ga dama a 24 hours duk wani ta'addanci da ke ƙasar nan wallahi ta isa ta daƙile shi, amma ba su yi ba. Kuma ku ce mana kuna son mu. Ko dan bai taba tashi a Bila ba, ko dan bai taba tashi a
Ba sa ƙaunar
Sadiq Sani Sadiq ya anso kwangila.
Kada mu yi kuskuren
Sadiq Sani Sadiq kwangila ce ya anso.
Ta Tinubu.
Haka wasu jahilai da kikai suke faɗa. Haba. Shi Sadiq Sani Sadiq sai ya rasa kwangilar da zai karɓo. Sai gaskiya ko akwai jahilai da ƙiƙai dabbobi a ƙasar nan. Idan har Sadiq Sani Sadiq kwangila ya karɓo, to ai alhamdulillahi. To ai ga kuɗi, ga faɗin gaskiya. Ga samun kuɗi, ga faɗin gaskiya. Wannan abin ya man siga. Kai, idan kwangilan ma ya anso, mun gode Sadiq. A anso, a dinga anso mana kwangila irin wannan. Mu 'yan Najeriya, a dinga anso mana kwangila irin wannan. Na daɗe da gaya muku cewa Kannywood, abin da ya fara raba su wallahi siyasa ce. Siyasa. Tun lokacin, idan kuka manta, da Kannywood wallahi ana zama lafiya, amma tun daga lokacin da Abdul Amart ya shiga siyasa, ya ware mutanensa, Sunusi Oscar shi ma ya ware mutanensa daban-daban, jam'iyyoyi dai ga Sadiq Sani Sadiq, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da kai namijin ƙoƙari. Kuma masu cewa wai Sadiq Sani Sadiq ai bai taɓa fitowa yi magana ba, ina ku daina, ku je ku bincika, ku je ku binciki Sadiq Sani Sadiq. Ya daɗe ko abin da mai shugaban ƙasar Niger yake faɗa akan Najeriya, akan ya gano wasu abubuwa, idan ka duba Sadiq Sani ya yi wannan. Idan ka duba wasu waƙoƙi da aka yi na arewa da su marigayi na Kaduna da ya rasu da sauran jama'a, su Ado Gwanja, su waye da sauransu, duk Sadiq Sani Sadiq yana ciki. Sannan Sadiq Sani yana yawan duetting akan wani abu da yake faruwa a ƙasar mu ta Najeriya. So amma kuna cewa kwangila ya anso, wasu jahilai da ƙiƙai. Shi yasa fa ko wallahi me naka shi ke bada kai. Yanzu sai inda Sadiq Sani Sadiq ya ɗauko wannan abu, kamata a ce 'yan Kannywood duk mun an rajaba, an goya masa baya.
Amma wai wasu na suka sa saboda interest.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.